Hedikwatar Tsaron Najeriya ta bayyana cewa ta kama 'yan ta'adda aƙalla 450 tare da ceto mutane 180 da aka yi garkuwa da su a cikin watan Satumban shekara ta 2025 da muke ciki. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Marcus Kangaye, ne ya bayyana haka a ranar Asabar, kamar yadda The Nation ta rawaito. A cewarsa, 'yan ta'adda 39 sun zubar da makamansu tare da miƙa wuya ga jami'an soji, baya ga samun nasarar ƙwato tarin manyan makamai da alburusai a watan. Kangaye ya ce sojojin sun samu wannan gagarumar nasara ce ƙarƙashin shirye-shiryen haɗin gwiwa da suka haɗa da Operation Haɗin Kai, Operation Fansan Yamma, Operation Whirl Stroke, Operation Delta Safe da kuma Operation Udoka. Tirƙashi. Haka zalika, za ku cewa ƙwararru a fannin noma sun bayyana cewa mutane 2 a cikin 11 na fama da yunwa kullum a Najeriya. Masanan sun kuma ce mutum ɗaya a cikin 'yan Afirka biyar na fuskantar yunwa a kullum, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Babban jami'in shirin bunƙasa noma a nahiyar Afirka mai kula da Najeriya, Onijigbogiya Emmanuel, shine ya bayyana haka yayin wani taron bayar da horo. A cewarsa, akwai buƙatar sa hannu daga gwamnatoci, manoma da kuma ƙungiyoyin fararen hula wajen inganta ɓangaren noma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Haka zalika, za ku cewa tsohon ministan shari'a na Najeriya, Abubakar Malami, ya zargi 'yan dabar siyasa da kai wa tawagarsa hari a lokacin da ya je Argungun ɗaurin aure a ranar Juma'a. A cikin wata sanarwa da Muhammad Bello Doka ya fitar, ta ce Malami ya je Sabon Garin Kanta Argungun ne domin halartar ɗaurin aure ne aka kai masa farmaki.